Yadda zinare ke rura wutar rikici a yankin Sahel. Shekarar 2026 ta kasance mai albarka ga kasuwancin zinare, yayin da hauhawar farashi ke jawo hankalin masu zuba jari daga ko'ina cikin duniya, daga bankunan ƙasa zuwa masu saka hannun jari na kasuwanci da ƙananan mutane. A ƙasashen yankin Sahel na Yammacin Afirka, Mali da Burkina Faso da Nijar, inda ake mulkin soji kuma da ke fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi da takura daga sauran duniya, zinare ya kasance wata hanya ta samun kuɗaɗen shiga. Shugabannin sojojin waɗannan ƙasashe na ƙoƙarin cin gajiyar hauhawar farashin zinare domin ƙarfafa mulkinsu da yaƙi da 'yan bindiga. Ƙungiyar Hada-hadar Zinare ta Duniya ta ce ƙasashen uku na samar da tan 230 na zinare a kowace shekara, waɗanda darajarsu ta kai dala biliyan 15. Wannan adadi bai haɗa da haƙar zinare ta hannu da hannu da ba a rubuta a hukumance ba. A ƙoƙarinsu na ƙarfafa ikon mallakar albarkatun ƙasa, ƙasashen sun fara gina matatun zinare da kafa kamfanonin gwamnati. A Mali, shugaban mulkin sojan Janar Assimi Goita ya buɗe aikin gina matatar zinare tare da haɗin gwiwar wani kamfanin Rasha, wanda zai samu kaso daga ciki. Kazalika Burkina Faso na gina tata matatar tare da buƙatar kamfanonin waje su baiwa gwamnatin ƙasar kashi 15 na hannun jari tare da horar da 'yan ƙasar. Sai dai masana daga kamfanin sun ce gaskiyar lamari shi ne waɗannan ƙasashe na buƙatar kuɗin gaggawa don yaƙar 'yan tawaye. A Mali da Burkina Faso, sojojin haya daga Rasha kamar Wagner Group da Abubuwan Afirka ƙarƙashin Ma'aikatar Tsaron Rasha na taka rawa a fagen daga, ko da kuwa gwamnatocin za su musanta hakan. Kodayake akwai ƙarancin kashe kuɗaɗe a ƙasashen Sahel, ana zargin shugabannin ƙasashen da ware kaso mai tsoka na kasafin kuɗi ga harkokin tsaro. A Mali, kashe kuɗin soji ya ninka sau uku tun daga 2010, inda ya kai kashi 22 na kasafin kuɗin ƙasar a 2020. Shugabannin Mali da Burkina Faso na yaƙi da ƙungiyoyin jihadi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS, sai dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zargi sojojin Mali da Wagner da Rasha da kisan jama'a da azabtar da fararen hula. Haka kuma, an zargi sojojin Burkina Faso da laifuka iri ɗaya. Masana sun ce ana biyan sojojin haya daga Rasha da zinare ko kuma a ba su damar su haƙi ma'adinai, amma fa ba kasafai kuɗin zinare ke isa ga jama'ar ƙasashen ba. Wasu 'yan bindiga da gwamnati ke yaƙi da su ma na cin gajiyar haƙar zinare a ɓoye. Bayan juyin mulki a Mali 2021, hare-haren gwamnati kan al'ummomi da ake zargi da goyon bayan masu iƙirarin jihadi ya ƙaru, lamarin da ya jefa ƙarin mutane cikin ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida ta kai hare-hare fiye da kowane lokaci a Burkina Faso a farkon 2025. Rahotannin Ofishin MDD kan Miyagun Ƙwayoyi da Laifuka ya nuna cewa yawancin zinare a yankin Sahel ya fito ne daga ƙananan kamfanoni da masu haƙar ma'adinai ke haƙowa ba bisa ƙa'ida ba, wanda ke ba ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da wasu gwamnati damar riƙe ikon wuraren. Yawancin wannan zinare na ƙarewa ne a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa (UAE) don tantancewa da kasuwanci. Ko da zinare na ƙara daraja a duniya, masu haƙarta da hannu a ƙarƙashin ƙasa ba sa samun ƙarin albashi. Wani ma'aikacin zinare daga yankin Kidal a Mali ya shaidawa BBC cewa kodayaushe farashin zinare yana hauhawa, amma albashinsu ba ya ƙaruwa. A rana mai kyau, ina iya samun CFA 10,000 zuwa 20,000 (kimanin dala 18 zuwa dala 36 kenan), yayin da kuma riba tana ƙarewa ne a hannun masu kamfanin haƙar zinare. Dr. Alves, wanda ya taɓa aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya a binciken haƙar ma'adinai, ya bayyana damuwarsa cewa zinare yanzu ita ce ke haddasa sababbin rikice-rikice a Afirka, musamman a yankin Sahel. Ya ce ba kamar diamond masu daraja ba, zinare ba ta samun kulawa daga duniya ba duk irin tayar da hankalin da ta haddasa a nahiyar.